Bibiyar mu a kafafen yaɗa bayanai na zamani, muna tare da Malam Aminu wanda yake malami ne a wurinmu na makaranta ta Alƙur'ani, kuma wanda yake asalin da muka yi masa a shekaru, mutum ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa albarka da kuma baiwa ta sanin yadda ake koyar da yara karatu na Alƙur'ani da kuma sauran fannoni da ake da su na addini gabaki ɗaya. To, a 'yan kwanakin nan, akramakallahu, ka san ana cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mu a matsayin mu na ɗalibai dole akwai masail wanda za su iya zuwa sun yi mana nauyi ko kuma ilimin bai kai a ce mun yi magana a kansu ba. To da aka samu waɗanda suke ahlul fann, za a samu fawa'id ba ɗan kaɗan ba. Kwanan nan, akramakallahu, akwai wata mas'ala da ta taso wanda ake cece-kuce a kanta, wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba gabaki ɗaya yana saka baki a cikinta. Dangane da magana akan haddar Alƙur'ani cikin wata 6 ko shekara 1 ko abin da ya kama da haka. To akramakallahu, a matsayinka na wanda yake tsoho a wannan fanni, a wani irin maganganu kake ɗauke da su dangane da magana akan wannan al'amari?
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ka ce wai fanni, wai tsoho a wannan fanni ko masani, gaskiya wannan duka ka faɗa ne, kyautata zato ne. Allah kuma, Allahumma ij'alni khairan mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun.
Amin.
Wa la tu'akhidhni bima yaqulun.
Barakallahu.
Gaskiya ne kamar yadda ka faɗa, abubuwa sun taso suna ta faruwa a wannan zamani da muke ciki. Na wasu abubuwa, abubuwan da suka shafi hadda Ƙur'ani. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ba alfahari mutum zai yi ba, ba kuma raina wasu mutane za ka yi ba. Muna mu gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ajiye mu a wannan layin. Ya samu muna daga cikin ɗalibai da suke koyon Ƙur'ani kuma suke son Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Allah Ta'ala ya ƙara dawwamar da mu akan wannan layi, ya kuma kashe mu a wannan layin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Tabbas babu wani mai hankali ko mai ilimi da zai yi inkari a ce an samu wani mutum ya haddace Ƙur'ani a wani lokaci, wani ƙanƙanin lokaci, wata 6, shekara 1, babu. Ai Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani yana cewa, "Laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fahal min muddakir." Alƙur'ani yana da sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙe mishi. Ko ba haka ba? Ba a inkarin haka. Ana samu a ɗaiɗaikun mutane wasu su haddace Ƙur'ani. Ka gane? So amma idan ka zo magana akan irin waɗannan, to ba a hukunci a kansu, ba a ƙiyasi a kansu. Ba a ƙiyasi akan nawadir. Su waɗannan exceptionals ne.
Na'am.
Ko ba haka ba? Extraordinary mutane ne. Ka gane?
Na'am.
Sannan abu ne kuma wanda yake bayan kuma, bayan kayi magana, kayi lura da mutane masu baiwa. Sannan za ka kuma ƙara lura da mutanen da suke da shekaru. Shi ma shekaru abu ne da yake da mahimmanci da ake kuma kallon shi wajen hadda, kowace irin hadda.
Na'am.
Da farko, wannan irin tunanin ya samo asali ne, ka gane, a gurin irin mutanen da suke kamar musamman a garin Abuja, 'yan boko, za ka ga mafiya yawanci wanda suke son addini, suna son yaransu su yi haddar Ƙur'ani. So sukan ware lokacin da ake, bayan yaro ya gama secondary school, sai a zo a ware lokaci a ce zai yi hadda wani program na shekara 1 kafin ya zo ya shiga jami'a.
Na'am.
Ka gane ko? So ta nan abubuwan ya faru, ya samo asali. So bayan nan kuma mutane sai suka fara capitalizing, sai aka fara ɗaukan, Sai aka fara ɗaukan, aka capitalizing, sai wasu kawai suka mai da shi hanyoyi na yaudaran mutane da hanyoyi na samun kuɗi.
Assalamu alaikum.
Ka gane ko?
Na'am.
So daga nan abubuwan suka fara yawa. So kuma ka san abubuwan da suke faruwa a Najeriya.
Na'am.
Duk lokacin da aka ga wani tunani, wani fikira, kowa ƙoƙari yake ya ga ya kwaikwaya.
Haka yake.
Muna kyautata zato ga mutane cewa wasu, ba mamaki waɗanda suka fara abun, suka fara ƙirƙirar abun suna da manufa mai kyau. Amma fa gaskiya Gaskiyar lamari shine mafiya yawancin mutane ba su da tsari tabbatacce na samar da wannan program ɗin.
Wato su masu yin abin da suke assasawar ba su da tsarin da
Masu makarantu mafiya yawanci ba su da wani tsari tabbatacce. Ka gane ko? Ba su da tsari wani tabbatacce da za a samu wannan abin da ake cewa ana yi na hadda ƙila na shekara ɗaya ko kuma wani abu makamancin haka.
Eh, na'am. Na'am.
Ka gane, kamar yadda na faɗa a farko cewa lallai muna kyautata zato ga waɗanda suka masu tunanin farkon, masu wanda suka fara ƙirƙirar tunanin. Ka gane ko? Muna kyautata zato. Sannan kuma na gabatar cewa ba wanda yake inkarin cewa a samu wani mutum, wani exceptional mutum, wani mai ɗan baiwa ya zauna ya haddace Ƙur'ani. Ni na san wanda ya haddace Ƙur'ani a cikin wata 6.
Allahu akbar.
Akwai su da yawa.
Allahu akbar.
Ko ba haka ba? So amma ka zo ka sa mutane yara 'yan shekara 13, 12, sha wane ne, a ce an yi shekara ɗaya an abun nan.
Na'am.
Wannan mafiya yawanci yaudara ce da raini.
Na'am.
Kuma Malam Asalafi, ina son yin magana akan wannan topic ɗin.
Akramakallahu.
Dalilin kishi da nake da shi a wannan layin.
Na'am.
Dalilin kishi da nake da shi akan addini. Ka gane ko?
Na'am.
Alhamdulillah, ba wai ina magana, ba zan yi magana akan san rai ko kuma jahilci ba. Wa in kana wani zai iya ganin cewa jahilci ne. So kuma duk wanda zai ce maka jahili ya rage nashi.
Eh, haka ne ya kamata.
Eh, ba ka buƙatar ka ce za mutum ya fahimci abin nan ɗin, ba kowa ba ne zai fahimce ka.
Haka ne.
So amma manzon Allah alaihi salatu wassalam yana faɗa a cikin hadisi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman.
Na'am.
Ko ba haka ba? So na zaɓi na yi magana akan, ina son tattaunawa akan wannan ƙadiyar ne saboda abu ne wanda nake gani ba daidai ba. Ka fahimta? To ba daidai ba ne.
Na fahimta. Allah.
So wannan shine dai a taƙaice gaskiya, kuma za mu ci gaba da magana a kai ɗin har a gyara.
Na'am. Haka ne.
Dalili na a nan shine, kamar yadda na gaya maka, mun zauna mun yi hadda, mun yi, muna kan kuma koya. So mun san hanyoyin da ake bi a yi haddar. So amma layin nan da aka ɗauko yaudara ce ake so a yaudari mutane. Kuma idan aka zuba ido aka bar abin haka, aka ci gaba da tafiya haka, to za a zo a ɗaura mutane akan ƙarya.
Na'am.
Za a koya ma yara ƙarya. Wannan zamani ne kamar yadda ka sani, zamani ne wanda mutane sun ɗauki ƙarya abin ado, abin burgewa.
Abin burgewa.
Ƙarya abin ado, abin burgewa. To abin ma'al asaf, abin takaici, unfortunately, abin ya shigo cikin addini.
Allah, inna lillahi wa inna ilaihi.
'Yan sari sun shigo cikin addini.
Subhanallah, subhanallah. Subhanallah.
Abin ya shigo cikin addini.
Subhanallah.
Kuma Alƙur'ani ake ma wannan. Yanzu idan ka zo kama yara wannan, zan baka misalai da yawa.
Subhanallah. Na'am.
Ni ɗin nan abin ya faru da ni, da ɗana. Ka gane ko? Idan ka zo kama yara wannan, ka ɗaura su akan wannan, a ƙarshe generation ɗin da za su zo nan gaba, za a samu mutane ne wanda maƙaryata, mayaudara, ha'inci ne. Abin da ya sa na yi hukuncin cewa ha'inci ne, na tura ɗana makaranta ta hadda Ƙur'ani a Jos.
Na'am.
Ka gane ko? Na sa yaro na ɗan shekara tun yanzu haka, tun shekara 3, shekara 2 baya ko shekara 3. Na kai shi wata makaranta. Ba ma program suke wai na shekara ɗaya ba. Ka gane? Ba wai program suke na shekara ɗaya ba. Makaranta ce wadda suka tsara manhajinsu, ina ga ana yaro zai yi hadda ina ga cikin shekara 4 ko 5.
Na'am.
Ka gane ko? So cikin da yake muna layin kuma muna bibiyan karatu. Sai aka zo aka, sai ikon Allah ya abin sai ya zama da cewa mun fahimci cewa a cikin ƙanƙanin lokaci, term 2 zuwa 3 aka sai muka fahimci gaskiya ba za mu samu abin da muke so ba. Saboda ba abin da ake koya ma yara. Hadda ake ba su, ba sa muraja'a, ka gane? In suka dawo kuma ba a makaranta suke hadda ba, a gida suke yi. Ka gane?
Na'am.
A gida za su zo su yi haddar. To ka ga kenan da a ce a makaranta ma suke, da za su zo su yi muraja'a a gida. Shi Ƙur'ani kuma yana zama da ba muraja'a?
Ba zai yiwu ba.
Baya zama ba muraja'a. Baya zama. Manzon Allah da kanshi lokacin aiwa.
Tabdaduhu yazdadu fihi tajammula.